Abin da aka rubuta shi za ka rubuto, sai ka kawo shi kuma nan sakatare zai compile ya ba chairman a debate, a duba, a gani, a tantance a kai. So amma yanzu haka wani sai ya rubuto, bai rubuto riga ba, ya manta, sai ya rubuto wannan da sauransu. To amma actually wannan za a yi design din form, za a aika ko. So mun daina yin abu locally, mu ma za mu yi shi a yadda zamani ya zo da shi. Salamu alaikum. Amma a taƙaice, a gurguje.
Akwai ɗan ƙarin bayani kan issue ɗin maganar burtalai. Kamar yadda muka yi bayani jiya a NADA ɗin, suna da ittifaki an tsara yawan burtalai da muke da su a nan jihar Kano gaba ɗaya. Akwai guda 2,900 da guda 50. Ake so a waɗannan burtalai kowanne za a je a yi masa signboard a kafe, a tabbatar cewa wannan guri burtali ne, kar wanda ya sake taɓa shi. Abin da gwamna ya ba da umarni kenan. Wannan shine abin da ke son ɗan gaya wa wanda na ga yana murna ɗazu ana maganar burtali da ake zance a rubuto. To muna buƙatar a updating a wannan don mu san, idan muka san yawan burtalolin, wataƙila wannan da aka ba su na da ne ko kuma ƙila ba su da information na wani gurin. Abin da muka samu wannan record ɗin da za mu tattara wannan data ɗin, za mu ƙara su ma na da mu mai musu da kwafi cewa burtalan da kuke tunanin ana da 2,950, yanzu burtalan mu guda kaza ne, local government kaza tana da guda kaza, local government kaza tana da guda kaza. Sai su ƙara da updating na record ɗinsu, yadda idan an tashi wannan signboard ɗin a tabbatar wanda aka riga aka taɓa, kamar yadda ya faɗa kwamiti ɗin nan ya bi ya bibiya, akwai waɗanda zamani ya tafi da su, baka isa ka ce dole an dawo da su ba tsakani da Allah. Akwai waɗanda kuma an ɗan taɓa, saboda haka ana son kada a sake rufe su gaba ɗaya. To wannan shine amfanin yin wannan, kuma za a saka signboard ɗin. Idan an yi wannan kafawar, don Allah da ba a sake taɓa su ba. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, kun ƙarin sarki akan wannan kuma shine shi ma ina roƙon shi sakatare ya yi design ɗin form guda biyu, da wanda aka cinye da kuma wanda yanzu presently yake existing, saboda shi in case akwai wanda za a iya dawo da shi, to sai mu bi guraren da muka gani cewar wanda aka cinye din za a iya dawo da shi, sai mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu ga an dawo da waɗannan din, domin amma mu san su tukun. Shi ma ya kamata a rubuto su. Waɗannan already an ba waɗansu, waɗannan kuma suna nan. Kaga kana da data ɗinka guda biyu. Wannan shine za a yi form ɗin guda biyu za a tura mu. To za mu dawo kan shugabanni, za mu ba su minti 1 su ɗan yi tsokaci akan abin da yake akwai ƙarin. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni suna na Ashiru Shehu Gace ko mataimakin PRO. Wataƙila wasu ganna ta ɗauke ɗauken hoto ba su san wasu abin nan ba. A guje abin da nake so in ce shine batun shugabanci da kuka gana cewa shi wannan mataimaki yana abin nan, kada ku ɗauka cewa wai ko son shugabancin ne ya jawo ya sa mun zaku ake so a yi wannan dan a kakkaɓe hannunsa ko wani abu makamancin wannan. Wallahi ba wannan a cikin zuciya. Idan mun kalli yadda tsarin nan yake, mu ko in ce ku ɗan Miyetti Allah, mu ɗan Miyetti Allah, mu Fulani, ko mu ce 'ya'yan Fulani, jikokin Fulani, wallahi so muke mu gata, so muke mu wa kanmu gata. Amma bari in ba ku ɗan wani misali. Na san shi shugaban ba zai so ba, Hajiya ma wataƙila ba za ta so ba, ba za ta so ba, amma dole sai na yi, a gafarce ni. Yanzu da Allah, mutum da aka ce a matakin aikin soja ya kai kaftin, kaftin na soja. Idan an ce kaftin, ana nufin shugaban runduna ko bataliya, wadda an fita yaƙi aƙalla mutum 200 ko 300 zai wuce gaban ce ku biyo ni, ku yi harbi, kar ku yi harbi. Wanda ya kai wannan matakin kuma ya jagoranci irin wannan, ni a iya sani na, na san ƙasa uku: Liberia, sojojin ECOMOG nan duk da su aka je, irin su Saliyo, irin su wane ne, duk da su aka je. Bayan wannan ya dawo ya zama shugaban ƙungiyar masu noman zogale ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya dawo ya zama shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa gaba ɗaya. Batun da ake ma yanzu, wallahi jiya waya aka dinga mana, kai da Allah kun je kun tsaya wata ƙungiyar Fulani, kun menene menene, ku zo ku je biza fa aka ce za mu je a je a buga, zai fita ƙasar waje, aƙalla in ya je ƙasashen Turai zai shiga ƙasa 25 ko da takwas. Amma duk ya ce shi asalinsa shine waɗannan mutanen da aka daina ake tauye musu haƙƙi. Wallahi in dai dan ya bar wannan ƙungiyar ne ta Allah da waje, gara wancan ɗin a rasa shi. Dan sai a ce ba za mu rasa. Saboda haka Abin da nake so in ce a nan, na ɗan buɗa ne don mu san da wa muke tare. Waye a cikinmu yanzu? Shi ya sa'a ko mu muka yi sa'a? Wallahi shi ya sa Hajiya ta haƙiƙice. Lokacin da ake tafiyar nan, ni da yake rago ne da ban aikin soja ba, har na fara cewa Hajiya da Allah ki haƙuri, to ba za ku haƙura ba. Mu sai mun je. Na ce to Hajiya a ce. Kuma Allah ya kawo mu. Kuma amma aka ce an fara samun wasu mutane da suke ganin ku da kuke da yawa ba a so ku amfana. Yanzu dan Allah, jihar Kano da take da local government 44 a duk Najeriya, ba local government, ba jihar da ta kai jihar Kano yawan mutane, ba jihar da ta kai jihar Kano yawan ƙananan hukumomi. Ba fa Najeriya ne kaɗai ba, duk Afirka. Duk Afirka ba wata jiha ko wata ƙasa da ta kai jihar Kano yawan Fulani. Har irin Senegal ɗin da ake faɗa, har Senegal mutane nawa ne? Gaba ɗaya mutanen Senegal ba su kai na jihar Kano ba, su miliyan 18 ne. Gaba ɗaya ƙasar. Jihar Kano muna da sama da mutum miliyan 20. Galibin su Fulani, ko ka so ko ka ƙi, ko irin ku da kuke kora shanu, ko ni da ban taɓa korawa ba misali, amma dai Bafulatani ne, kuma na iya Fulatanci daidai gwargwado, kuma ina alfahari da haka. So saboda haka muna cewa ai wannan haɗin kan ne domin mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan an je gun kwamishinan aikin gona an ce wane ne shugaba, sakatare kuma ya ɗau takarda ya kai ya ce ga shugabanmu. Dan Allah idan kai ne kana arɗo, sai na zo na ce ni ne shugaba, sai sakatare ya zo ya ce ga takarda, ce a'a ga shugaba. Da Allah ya za ka ji a zuciyarka? Za ka ce an raba mu hankali, ko so ake a cuce ka ne, ko so ake a shigo da wani abu ne. To saboda haka dan Allah, idan ma a cikinmu akwai waɗanda suke jin ciwo wannan tafiyar da Allah ya samar ba ita suke so ba, dan Allah su daure su haɗe. Shi Allah in yi abu, wani mawaƙi ya ce komai Allah kai ya gama. Shi Allah baya yin shawara, komai ya tashi daidai yake. To tun da hakan Allah ya yi, mu yi haƙuri. Wancan ɗin wanda suke kusa da shi su jawo shi jika, wane eh, mun sa ka a gaba akan mu nemi shugabancin nan, Allah bai ba mu ba amma ya baka mataimaki. Mumini Allah baya wa du. Allah baya wa mumini du. To amma ku sani, Hausawa suka ce, da ne Allah yake fura. A ƙara samun mana. Da ne Allah yake fura, yanzu gumba yake. Fura ita ce za a sa nono a dama, a yi waye, a sha, a ji garɗi. Amma za ta ɗau lokaci kafin a dafa furan nan. Gumba ko yanzu da ka samu garin gero, in an daka a minti 10 mata sai su ajiye, a minti 5 ma in da ne sai ta yi. Inda ruwa za a sa a sa sukari. Ko ba haka ba? Me wannan yake nufi? Da ne Allah yake jinkirtawa mutum, amma yanzu da kai asirinka zai tono. Kun ji har an gano ya yi irin wannan abu. To mu ba fatanmu ne a ta tonon asiri ba, amma wallahi ku sani, duk mutumin da ya ci haƙƙin Miyetti Allah, ƙungiyar 'ya'yan makiyaya, wadda mutumin da zai koro saniya tun daga Maiduguri ya tafi har Lagos a ƙasa, baka tausaya masa ba, ka handame mar dukiya ko kuma ka shiga rigarsa ka yi sata, to billahi lazi ba za mu bari. Ko za mu ɓata da ku, mu ba za mu haƙura ba. Sai dai in mun gama ku ce kun kore mu, ba kwa yin mu, to mu kuma sai mu dawo muku mu ce to ku je ku yi kayan ku in ba kwa son wannan. To saboda haka da Allah, da Allah, mu tsaya, mu kula, mu nutsu, mu san me muke yi, kuma ina muka sa gaba, kuma waye yake abin nan. Amma kafin in sallama ana ce min lokaci yayi, ina so da Allah in ga wakilai daga ƙaramar hukuma daga Takai. Takai ko ba zo ba ne?
Takai ba wanda ya zo.
To ni na wakilci Takai.
To, Hajiya, bara gwanda a ba mace ita ma a tsinka da ita.
Eh, a bata, ina da ɗan magana guda ɗaya ne.
Bismillah.
Salamu alaikum. Banndiraaɓe Fulɓe, on jaɓɓaama.
Kai, a kusa ma da mu
Miɗo hofna on nder ɗemngal Fulfulde, kuma on jaɓɓaama e wuro mooɗon ko ngarɗon ɗo hannde. Innde am Rukayya Umar Gadon Kaya, ko moye hettinto rediyo nder Kano no anndi innde am. Amma miɗo anndi ɗuuɗal men nanta Fulfulde, Ngam woɓɓe ngi'an a yi'an ɓe Fulɓe no, amma ɓe nanta Fulfulde. Nden ga mi soƴƴitito nder haala Hausaare, sey mi waɗana en bayani shawara mi yiɗi mi hokka en kujje ɗiɗi, enen bandiraaɓe Fulɓe. Mi soƴƴititto kadi mi wi'a on assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rukayya Umar Gadon Kaya. Duk wanda yake sauraron rediyo a jihar Kano ya san sunana. Ina gabatar da shirye-shirye a cikin harshen Fulatanci, ina rubuce-rubuce cikin harshen Fulatanci. Asali na Fulfulde, taƙamata nagge be'a e baali. Kuma na yi kiwo, na san daji, na san cikin gari, na kan ɓata shanu su kawo ni gida. Alhamdulillah, kuma yau na tsinci kaina cikin jarida shekara kusan 20 da wani abu. Kuma har yau ina taƙama da asalina, kuma ban yarda a ci mutuncin Bafulatani ba. Ko waye kai, in ka ce za ka ci mutuncin Bafulatani, zan aje mayafina in zare ma makami. Ban taɓa tafiya hakan nan ba domin gado ne. Ko ba ni da sanda a jikina, ina da abin kare kaina a matsayina na mace. Alhamdulillah, yanzu kuma na shigo cikin sabgar siyasa, duba da mai girma gwamnan jihar Kano yana tafiya da ni sau da sau. Shawarar da zan bamu ita ce, 'yan uwana Fulani, iyayena, yayyena, dukkaninku a nan ni ce ƙaramar ku. Dan Allah dan Annabi Fulani, mu aje adawa da son zuciya da shirme da jahilci da duk abin da muke ji da shi, mu aje shi, mu kai 'ya'yanmu makaranta, su ma su zama wani abu. Sannan mu zo idan an ce wani shugaba ne, mu mara masa baya domin mu samu mu cimma nasara abin da muke nema. Ni na zauna da mai girman gwamna aƙalla sau biyar, ni da shi, gani gashi, ya ce min, "Rukayya, ni wallahi abin da yake damuna da Fulani ba su da haɗin kai. Inda suna da haɗin kai, ni zan yi tafiya da su saboda ni Bafulatani ne." Na san za ku ji jingles jingles na Fulani da nake masa. To ko a jiya ya kira ni ya ce yana son a ci gaba da koɗa shi da Fulatanci a rediyo. Ya bani dama yanzu in je in nemi rediyo kusan guda biyar ko fi a kai wannan jingle ɗin na Fulfulde a saka shi, saboda kawai a san lallai yana tare da Fulani. To shawara ita ce mu haɗa kanmu don gwamnati tafi da mu. Ita fa ko sallah dan lada ake yi. Ciyaman yana so ya ga mun ci gaba, shi ma ya ci gaba. Haka ni ma ina son haka, Hajiya tana son haka, kai ma ɗan uwa kana son haka. To amma mun koma gefe muna munafurci. A'a, ni ba wannan ne ciyaman ba. Ni akwai waɗanda suka kira ni kwanaki, sun ce kada in yi tafiya da wannan, sun ganni a taro a ministry, kada in tafiya da wannan ciyaman ɗin, ba shi bane, wane ne, wane. Na ce ni bai dame ni ba. Ni Miyetti Allah ina cikinsa tun ana kama hannuna ina tafiya. Tun ina 'yar mitsitsiyya. Ƙwarai da gaske, duk wanda ya san Miyetti Allah ya san Abdul Ɗan Fulani, kuma ya san Ganduje a ciki, yayana ne, ciki ɗaya muka fito ni da shi. Na sha ganin yana siyan Hilux yana bayarwa saboda a taimaki Fulani. To don haka da ya rasu ni na hau kan kujerarsa. A tambayi duk waɗancan magabatan Fulani na baya, 'yan Miyetti Allah duk sun sani, ga Hajiya ita ta sani, su suke kama hannuna ina bin su har na zama 'yar jarida. So ina so in ga Fulani sun ci gaba. Mu haɗa kai mu samu yanda za mu yi lallai mu kutsa kanmu, mu ma mu fito, mu zara ido, ba a san mu da tsoro ba. Kuma da gaskiya aka san mu, ba ma tsokana, amma in ka tsokane mu za mu baka wuta ko waye kai. Amma mu tafi da gaskiya, mu mara wa ciyaman ɗin nan baya, mu ga gudun ruwansa a shekara 4 ko 5, ko ba haka bane, Hajiya? Idan mun ga ba jarumi bane, sai mu nemo jarumi mu ce to zo ka wakilce mu. Balle ma alhamdulillah mun ga alamar ciyaman ɗinmu tafiyarsa irin ta jarumai ce. Ba kuma ya san jiya ya san yau, kuma insha Allah da iliminsa yake amfani da shi. Akwai Bafulatani da ya ce, Fulɓe jaare ɓiɓɓe mon jangirde, to on jehi, on jaariɓe jangirde, to komai waɗi daidai. Idan babu ilimi ba za ka tafi daidai ba. To yau kuma social media ma ta kawo mana ci gaba. Ga comedy iri-iri, ga bidiyoyi iri-iri na ci gaba duk da aka samu. Idan kana jin Arewa Radio za ka ji wani shiri da ake da Fulatanci, ba mu fara don mu daina ba, ni nake yin sa. Gwamna ne ya bani dama in yi shi. Fulani ina suke duk arɗo arɗo, na ba su dama su kira lambar wayata. Duk inda kake da ƙorafi a cikin jihar Kano, 44 local government, in ka kira ni zan ji. Duk inda suke, lambata ina ba da ita kullum. In an cuci Bafulatani na ce a kira ni. Idan Bafulatani yana da ƙorafi zuwa ga gwamnati a kira ni. Idan police station aka kai Bafulatani a kira ni, wallahi sai na tsaya tankwal uwar daka, sai na ga inda ƙarfi na ya ƙare, Bafulatani sai ya zama free.
Ina zuwa rugage da kuɗi na nake biya in je in yi wa Fulani, in je in yi wa 'ya'yansu. Wasu ma gudu na suke su ce na yi kiba, wai Fulani ba manga. Na ce to ni kuma haka Allah ya yi, ba Fulatanar Nijar ce haka na zo. Yawwa, da Allah 'yan uwa a yi mun afuwa, da Allah ga lambar wayar tawa 080.
Kin tsaya tukun ai. Ba su ma fito da wayar ba.
08067322229 a ƙarshe, biyun guda huɗu sai tara a ƙarshe. Wannan ita ce lambata, kuma a ko ita kaɗai nake amfani da shi. Duk sanda ka kira ni za ka same ni. Sunana Rukayya Gadon Kaya. Idan kana da ƙorafi ko kuma kana da shawara akan Fulani, ko za ka shigo rediyo a hirar da kai, shirin da kai, yadda gwamna zai ji. Gwamna yana jin shirin kaman me. Duk ran da ba a yi shi ba sai wakilin da yake jin shirin sai ya tambaye shi me yasa ba a yi ba. Ranar Talata ake yi. Amma ranar Talata ƙarfe 8:30, amma yanzu za mu dawo da shi ranar Alhamis. Saboda za mu dinga shiga ƙauyuka, ya ba mu dama ya ce mu nemi arɗo su ba mu rugagensu. Kowane local government na fara ma, kowane local government ya bani adadin rugan da ke cikinsu, saboda yana so akwai tsarin da za a yi wa Fulani kafin zaɓe.
To mun gode.
Na gode.
Za a maimaita muku, za a maimaita gata.
Jira PRO minti ɗaya.
Yau.
Kafin PRO ya shigo minti ɗaya. Kafin PRO ya shigo minti ɗaya. Abinda nake son ce, 'yar jarida ba ma baiwa mutanenmu dama kai tsaye su hira da ɗan jarida sai an biyo ta hannun PRO, saboda mu san me za a faɗa, me za a ce, saboda ke ma dai mun san kina da kishin, amma mu 'yan jarida, ni ma na kai shekara 28 ko da tara yau ina aikin jarida. Na yi a rediyo, na yi a na yi a print.
Yanzu akwai amsar dama da
To amma abin da muke cewa, saboda kada mutanenmu har yanzu da guntun gida dai cin a jikinmu, a tambaye mu gabas mu kawo yamma, kuma yamman ta zama ba daidai bace abin da muke so. Saboda haka sai an zauna da PRO sai ce to a cikin mutanenmu
Duk abin da za mu faɗa a jarida sai mun tantance maganar ka ɗan uwa. Ai ita aikin jarida tana buƙatar a yi recording, ba live muke shirin mu ba.
Editing ɗin ma ai ba ma so a samu matsala.
Idan muka Ai ba za
Allah ku yi abin da ya dawo da ni. Da Allah ina mutanen Bagwai? Bagwai. To.
Eh?
Ina ɗayan? Ai akwai wani. A ina? Na'am? Akwai wani wanda ya zo ya ce shine sakataren Bagwai. Dan bai kyautu yanda ga shugabanci. Na'am?
Yanzu?
Ta yi tafiya yayi?
Ba mai singilan nan ba? Ai mu huɗu ya tarar a nan ko?
Eh, eh.
Baya.
O bai dawo ba? Yau wato abin da ya saka don kar in manta da aka zo da wannan maganar, ya zo ya ce shine sakataren Bagwai.
Baya.
Sai na ce masa a namba sa, amma waya ta ba kuɗi, bari in baka namba ta. Yi buga, na ce kaga babu suna, ina da nambar sakataren Bagwai. To bai kyautu a ce yana nan mun bar maganan ga shugabanci ba a san me yake tafiya ba. Domin na san dai a yanzu duka local government shugabanci daidai muke da shi. Ko da dai za a rushe da in yana nan ɗin, abin da nake roƙon shugabanci shine a karɓi nambarsa a yi magana da su, ba wanda muke ƙi. Kowa muna son sa, amma dai a yanzu ba mu da wannan matsalar da za a ce a'a wani shugaba wani ma shugaba ne, babu daɗi. Kun ga dai wata ɗaya ya rage da 'yan kwanaki.